Juma'a da muka yi ƙarfe 12 da wani abu, hadisi mun ka samu daga annabi. Ko ita la'asar ɗin inda mun samu hadisi a yi ta ƙarfe 2 ko ƙarfe 2:30 da yi muka yi. Kun san wannan bawan Allah saboda ƙiyayya cin kwala ta yayi. Ya ci kwala ta ba. Mutum ne wanda Allah ya ni'imta da gemi. Gemun da ma ya cira ga jikin shi ya kawo min dumbuwar gemun na gani. Wadda ɗan bid'a ya hisge mishi. Ya yage mai riga. Wai dole sai ya ba da sallah ƙarfe 2:30. Wallahi ni inda na san ɗan loko kake, wallahi ko bin ka sallah ban sake. Ban ko bin ka sallah. To kira ka. Ko lukuwan wa ya kira ya taho sallah wuri ne? Bale ɗan lukuwa. Ai ba a gayyata kowa ba. Ko akwai wanda aka kai magoron gayyata cewa a taho masallacin lukuwa a yi sallah? Can dai in kana iya tahowa ka taho, in ba ka iya tahowa bakin ciki ya kashe ka. Don kana tare da bakin cikin mun sani. Kana tare da shi. Hasada tana nan cikin ka. Tana nan tare da kai kuma ba abin da za ka yi. Ahasiduhu ahasidahu mut inna aishaka an kadu. Sai dai ka mutu rayuwarka cikin kunci take. Dorar da ka gaba wani abu na sunna ya ci gaba, to rayuwarka tana cikin kunci, kana cikin bakin rai. Sunna annabi abba ka so ka gani, kuma wannan sunna ita ce kake gani ko cikin gidanka kuma sai ka gane ta. Insha Allah ko gidanka sai ka gane ta. Cikin yarenka sai ka gane ta, a matanka sai ka gani. Tun shi aka daɗe ana haɗa, ah wallahi in ki yadda ki yi sallah tare da lukuwa, wallahi ina sakin ki. Wai mata ta yake ce haka nan. Nan fa an yi haka nan. Wani ce mata ta in kika yi sallah tare da lukuwa ina sakin ki, lokacin sallah ya kuma ta yi sallar ta. Kuma ya sake da. Amma ya ga obar ya bai da ita. Da ya ƙyale ta cika idda yanzu mu ba wani dan lukuwa ita. Kuma ta gane inda ta tahi ya inda ta hito. Don inda ta tahi wurin sunna na ta hito wurin bid'a ta shiga wurin sunna. Wani ya ce mai ne wani malami cewa ban ba a ɗauka ku da mota ta a kai ku wurin idi, amma duk mai tafiya shi tahi, saboda ya ga abin ya fi ƙarfin shi. Suna nan suna faɗa, wai ba ku yi mamaki ba bana yadda al'amari ya kasance. Wai bana ina malaman nan masu faɗa da mu akan wata kamar an samu su ruwa. Wa kun ka ji baki ne bana? Masu harshe. Magana ganin wata ta mutu ko? Manya-manyan malamai mun san waɗanda ba su tare da mu, amma kuma ba su iya ce mana komi don sun san gaskiya muke a gai. Mun san manyan malamai na Allah ya musu albarka, amma kawaicin da suka yi ga a ce suna tare da mu. Kawaicin da suka yi kenan, ga a ce tare da mu suke. Wani aka yi ɗauki azumi, wani babban malami ya ce to wasu sun yi azumi da jita-jita, ba mu sani ba daɗa yanzu ko sallah da jita-jita za su yi, da jita-jita za su yi. To jita-jita na musulunci ko na bid'a? In dai jita-jita ta musulunci ta, to mun yarda. Wani bahilla ce ya zo ana karatun Muwaɗɗa, ya ce haddasa fulan an fulanin an fulani an fulani, wani ya ji daga wani, wani ya ji alabarta ma wani, wani ya labarta ma wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Aka gaba sai ce shi mallan da abin gade zita zita na kenan. Wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani, sannan a ce akai ga manzon Allah ya ce to zita zita da. To in kana nufin wadda zita zita kai mallan, to da ita mun kai kuma duk mallaman suna da wannan zita zita in ta inganta suka aiki. In isnadi ya inganta, jita jita ɗin nan ya inganta ya sadu, kuma an ka binciki adalcin kowane daga cikinsu, aka binciki saduwar isnadin har ya kai ga manzon Allah, adili daga adili daga adili ba yankewa har zuwa ga manzon Allah, to magana ta tabbata. Ba sai ka ga manzon Allah ba, ba sai ka ga sahabin ba, ka yarda in kai Ahlus sunna kake. Ai Ahlus sunna dole yarda zita zita in akwai isnadi ingantacce. In akwai isnadi ingantacce, zita zita dole ai aiki da ita. To gani manzon Allah za ka yi ka karɓa gare shi, ko sahabin na annabi za ka gani?
Amma waɗanda suka karɓo har abin ya kawo gare ka, ka amince da su saboda an riga an yi bincike, malaman hadisi sun bincike adalcinsu, sun bincike hifzinsu da dabɗinsu, sun tabbatar da lahiya lau hanya take. To in hanya ta samu lahiya, to magana ta tabbata. To ina yan falaki, ina yan falakin ga yan wahalar banza, yan bid'a? Yaya an kai kun kai kwana? Yan falaki kun yi kwana, yan taurari kun yi kwana, yan hisabi kun yi kwana, a ga wata ku ce ba a haife shi ba, kun yi kwana. In kun yi kwana ku halka, mu muna nan tsaye, muna nan shirye, mu zo a kabra da mu da ku, ku zo a kabra. Ko kwana na kun kai ko mutuwa kuka ba mu sani ba. Jagoran ku na bata ya yi kwana ko ya mutu ba mu sani ba. Ƙungiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙungiyar 'yan taurari, 'yan hisabi, 'yan falaki, in an zo an kabra, ƙungiyar manzon Allah ita take nasara. Mu muna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan falaki ba mu tare da su. Kuma 'yan falaki duk malaman sunna khalafan wa salafan, duk malaman sunna ba su tare da 'yan falaki, duk malaman sunna. Sannan wanga shi ko ba wani abu ya dogara gare shi ba in ba falaki ba, sai ku ce a to sai a taho abin shi, wai a zo abin shi a bar shi da Allah. A wallahi ba mu bin mutum cikin bata mu bar shi da Allah. Ga inda Allah ya ce mu bi, sai ku ce wai abin shi haka na a bar shi da Allah, sai ka bar addinin. To wai abin ma abin tambaya, wane na ce ka bi shi dai na farko ta kuna har yanzu abin biya gare ka wacce ka bi shi? Ba Allah an ka ce ai mada'a ba. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙa, wanda ya baku, abinda ya hane ku ku bari. To yanzu wanda ya san wa ayar ka cewa a zo a bi wani ƙato a bar shi da Allah, mu bi wani ƙato mu bar shi da Allah, ko cikin bata yake? Wani na ce haka nan wanga ra'ayi ba. Kai mu ɗin nan malaman addini, wallahi sunna ga ta annabi, yadda kuka ga sojoji suna kariyar ƙasa ba su yadda wani abu ya shigo ya ɓata ƙasa, wallahi sunna ga ta annabi bakin rai muke da ita, wallahi kwat taɓa ta muna taɓa shi, kwayo mata barazana, wallahi muna mai barazana, don wallahi ku huta. Kuma duk wanda muka jin mallami na sunna, in muna ma jin ka game da sunna, wallahi in ka taba sunna sai mu taba ka, ko ka gyara, ko ka gyara. Kamar abin da ya gwada da kaga ba lokacin da nema malam shugaba Balalau nasiha, kun ga ba son muna son shi, yana cikin waɗanda muka fi so cikin malaman ƙungiya, amma kuma in aka yi abin da ba daidai ba dole ai nasiha, dole ai gyara. To yanzu mu muka zauna shekara kusan 20 da matsalar ga abin kunya da aka yi waccan shekara da aka yi waccan matsala, shekara 10 sha wani abu, wani malami cikin malaman sunna, har ma shugaban malamai ne na sunna, na ahlus sunna wal jama'a, ahlus jama'atu zatul bid'a wa qamatu sunna, abinda ya ce munan Jalingo mun ga wata, kuna tun lokacin ya ce munan Jalingo mun ga wata, amma dole ne ma shugaba da'a. To wani shugaba gare ka kai Jalingo wanda ya yi manzon Allah? Mun tambaye ka, wani shugaba gare ka wanda ya yi manzon Allah wane na? A kibiya wadda a gare mu, wadda duk wanda ya ce sunna ta yana ce mai ca lokacin da Malam Idris Abdulaziz, saboda shi ko shina da ra'ayin baya da ra'ayin mu ga matsala, shi ko ya kasa yi mai magana don sannan ƙwace mu sunna wani abu, wallahi Malam Idris Abdulaziz ne mai magana, yana cika shi. Inda wani ne wanda yake to amma mu yanzu shekara nawa mallaman ga sun kasa hitowa su taku su ce ba daidai muke ba a yi zama da mu, sun kasa, sun kasa. Don lokacin da ya ce haka nan muna sauraron mallamai, wa daidai ya mai ca malaman sunna, ka ce kun ga wata dan Jalingo kun ga wata, amma kuma dole ku yi ma shugabanni da. To wani shugabanni gare ku waɗanda sun kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani shugabanni gare ku?
To mu ba yarda abban mai da ana wa shugaba ɗa ba, in ma ya zama shugaban, in ma ya zama ɗin, in ma ba sunana ba, a ce shugaban ne na ƙwarai, mun yarda ana mai ɗa'a, amma ga saba ma Allah. As-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi da'ati Allah wa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wa la ta'a. Wa ya faɗi wannan magana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce saurarawa da da'a wajibi na idan aka yi umarni a wa Allah da'a, amma aka yi umarni a saba ma Allah fala sam'a wa la ta'a, ba saurarawa ba da'a. To ina ji tunda dai annabi ya ce in an kai horo a saba ma Allah ba saurarawa ba da'a, to don Allah ina tambaya ku, an ce a aje azumi saboda ganin wata, kuma wanda ya canga ya hi ƙaryanka manzon Allah na, manzon Allah na ba abin wasa ba ne a wurinmu, ba mu san wurinka ba. Shi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Annabi ya ce haka ko ba annabi ba? To sai ka ce mu mun ga wata amma muna ma shugaba ɗa'a. To ɗa'an nan da kuka yi ma shugaba, shin a cikin saba ma Allah na ko a cikin wa Allah da'a na? Ba a cikin saba ma Allah na ba? Saba ma Allah na. To kun ɗauki ku ture wanga hadisi na annabi, ku shure shi, ku yi ma shugaba da'a ko da ya saba ma Allah, ku yi mai da'a. Maimakon in shugaba ya kauce ku dawo da shi. Ai duk malaman addini kamata ya a ce sun zo sun ruhu, sun zo gidan sarki sun zauna sun gaya mai kuskuren shi. Ina mallamai izalu guda biyu duka? Mallamai izalu guda biyu. Eh? Izala 1 da izala 2. A matsayin ku kukan gayyace shi wajen wasu abubuwa, misa ba ku ga mai gaskiya? Misa ba ku da mai gaskiya cewa aiki da yake da mallaman hisabi, mallaman falaki kuskure ne, ba aqida ahlus sunna bace, aqida yan bid'a ce? Misa ba ku ga mai gaskiya? Ko ku malamai kun yadda da aqida, kun yadda da mallaman falaki, kun yadda da su? In kun yadda da su ku haɗa muna. Kun yadda da aqida malamai hisabi cewa ana tabbatar da wata saboda hisabi, saboda hisabun falaki ana tabbatar da wata? To Imamu Malik ya ce duk shugaban da ke tabbatar da wata ta hanyar hisabi, Imam Malik ya ce wannan la yuttaba'u wa la yuqtada bihi, ba abinai ba a koyi da shi, inji Imam Malik. Imam Malik da kai ne ya faɗi wannan. To shi ko don halaki ne, waccan lokacin da aka ga wata aka zo aka yi sallah, ya ce ai an haɗa mini an ga wata, bai yarda ba. Abin da ya sa ko bai yarda ba, saboda wata su da aka to an gane shi ba a yi shi ba, don watan an haife shi ne ƙarfe 9 da minti kaza, su ko sun ce sun ga wata waje da ƙarfe 7, wai sadda sun haga watan saboda haka ba a ko haife shi ba. To ranka ya daɗe, wa haife shi? Shin wai magana haihuwar daga wata hito ne tukuna? Da magana gani da magana haihuwa wacce ta hito daga manzon Allah? Magana gani ta hito daga manzon Allah, su mu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. To sai mu aje maganar manzon Allah ta gani mu ɗauki ta haihuwa wadda duk ahlus sunna ba su bisa gare ta. Duk ahlus sunna wadda manzon Allah ya faɗa gani ya faɗa kuma da shi muka aiki. Kai ko ɗan haihuwa ɗauki haihuwar. Wallahi in kana haka nan muka tabbata maka in an kai yan shekaru ana taya sai ka wayo ba ga kowa baya gare ka ba, har waɗanda sun ka bi ka ido sai sun dawo, sai sun gane insha Allah sun baro ka. Don addini ba wasa da addini. Yan wa musulmi, Hassan al-Basri ya kai ya kawo game da raddin bid'a, kowane irin hanya ya bi, da kare kai daga bid'a, da ni da kuma ma'abuta bid'a. Yana kare kai ne daga bid'a da yan bid'a. Wato shina cewa shi Hassan al-Basri, la tujalis sahib al-bid'a fa innahu yumarridu qalbaka. Gakka yadda ka zauna tare da ɗan bid'a, Yana sa maka rashin lahiya ga zuciya, yana sa maka kokanto ga zuciyarka, yana iya sa maka munafuci cikin zuciyarka in ka zauna tare da ɗan bid'a. Hassan al-Basri kenan. A cikin Alkur'ani mai girma akwai hani tsintsa bayyane daga zama tare da ɗan bid'a da mabiyin rai. Allah madaukakin sarki ya ce, in ka ga waɗanda ke kutsawa cikin ayoyinmu, to ka kau da kai daga gare su, sai sun shiga wata magana wadda ba wannan ba. In ko shedan ya mantar da kai ka zauna, sannan daga baya ka tuna, to ga ka ci gaba da zama tare da su, ka tashi ka bar wurin, ga ka zauna tare da mutanen da azzalumai. Kaga dan bid'a azzalumi na kenan. Wala taqawar ba'da zikra ma'al qaumi zalimin. Ayoyin Allah kammalullu sun ƙunshi sunayen Allah, wanda duk an kaji yana kutsawa game da sunayen Allah, yana musunsu, ko sifohin Allah, ko kuma yohintar da sunayen Allah ko sifohin Allah, ko misaltawa da tashbihi ga sunonin Allah da sifohin Allah, da masu korewa kaddara, da masu ƙaryatawa shari'a, waɗanda suke wulaƙantawa da ɗa'a Allah da ɗa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da masu yin ƙari a cikin addinin Allah, masu haddasawa a ciki, to duka waɗannan an haramta zama da su. Zama da su haram na, duk zama da su haram ne. Haɗuwa tare da su, wato da bayyanar da wajibi ne a ainihin ga a kuskura a zauna tare da su. Saboda me aka gudun su? Don bayyanar da hushi a kansu. Don in ka zauna tare da su bai nuna kayan hushi da ɗan bid'a ba kenan, kuma hushi da ɗan bid'a wajibi ne. Don haka dole ne ka ƙaurace musu, ka rabu da su, don ka bayyanar da hushinka da su, da rashin yarda da abin da suke aikatawa, da kuma kariya ga mutunci da zuciyar mumini ga ta faɗa cikin ainihin tasiri da su, ga a tasirantu da bid'ar su, da tsayuwa wato cikin shubhohinsu. Saboda haka yake wajibi a ainihin nisanci 'yan bid'a, a ƙaurace ma 'yan bid'a, a guji 'yan bid'a. Wai kun san wani malamin sunna wanda ya sassafta game da al'amarin bid'a? Malamin sunna cikin magabata wani na sassafta game da bid'a? Kun san shi? A taho ko tun daga sahabban annabi har aka kawo ga Shehu Usman, kai har yanzu malaman sunna na yanzu, wani na sassafta ga al'amarin bid'a? Wasu sassafta? Ba wanda ya sassafta. Aikin hajji, lokacin aikin hajji, Imamu Maliki ya tafi aikin hajji, ya zo ya tsaya a wurin Zamzam, ruwan Zamzam. Sheikh Usman ya kawo cikin Ihya Sunna, yace wa waqafa Malikun inda Zamzamin fanada wa qala ya ayyuhan nas, man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas fa ana nazirun li kulli man hajja hadha albayt fa huwa ala bid'ah fala yu'yi nafsahu batila. Imam Malik yace ya ku mutane, wanda ya sanni ya sanni, wanda ko bai sanni ba to gani, ni ne aka ce ma Maliku dan Anas, ni an Malik dan Anas. Me yasa ya faɗi matsayi ne? Don a karɓi maganar, don kowa san Maliku dan Anas babban malami ne na addini, imami ne. Sai ce ni an Maliku dan Anas, to na tsayo nan ina mai gargaɗi ga duk wanda ya taho hajjin wanga ɗaki, kuma alhalin shi ala bid'atin, yana kan bid'a. Wa ana nadhiru li kulli man hajja hadha albayt wa huwa ala bid'a. Ni mai gargaɗi ne ga duk wanda ya zo hajjin wannan ɗakin yana bisa ga bid'a. To ina shaida mai cewa fala yu'yi nafsahu batila, wallahi ga ya wahal da kan shi gaban banza. Nan ya sassauta al'amarin bid'a, ga ya wahal da kan shi gaban banza, bai da lada in dai akan bid'a ya taho, bai da lada. Kowane aiki kai akan bid'a wallahi baka da lada shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Lokacin da Sheikh Usman ya kawo ga hadisi, yace wanga hadisi ya kamata ya zan gaba ga idon kowa kuma a rinka watsa shi a wuraren nasiha. Sheikh Usman da ya kawo wannan hadisi a Ihya Sunna. Sannan akwai wata magana da Imam Malik yayi, yake cewa man hassana bid'atan faqad istadraka ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Man amila amal man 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 wato man hasana bid'atan, duk wanda ya kyautata biɗa kuma ya ga cewa tana da kyau, to ya ci gyaran manzo Allah. Man hasana bid'atan faqad sadaraka ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya gyara biɗa ce tana da kyau, ya ci gyaran manzo Allah. Kun san abin da yasa ce ya ci gyaran manzo Allah? Don manzo Allah ta kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ashe in kace ga ta ƙwarai, wa kawa gyara? Manzo Allah kai ma gyara. Saboda haka mu al'amarin biɗa ba mu sassautawa game da shi, ba mu sassautawa, ba mu ainihin ragewa. Yadda ta zo haka muke watsa ta. In hadisi ya zo daga annabi, da zafin shi za mu faɗe shi, ba mu yi maka kwaskwari mashi don ranka ya daɗi. In ƙur'ani na haka muka sako maka shi da zafi ne. Eh, ‘yan zafi na, a'a, ba ‘yan zafi muke ba, ka ce ‘yan wuta na, ce ‘yan wuta. In kai adda wuta, ce ‘yan wuta na ma, ba wai ‘yan zafi ba. Zafi kan da zafi zafin nan mun ka ɗauka, kuma da shi za mu badawa. Ya izala da zafi mun ka ɗauko, kuma muna nan da zafin, kuma da zafin muka basuwa, ko karɓe ta gare mu da zafin ya karɓe da. Shi yasa baka iya sarrafar da mutum in ya gane sunna ta hanyar wajenmu, baka iya juya shi.